Can cikin arewacin Najeriya, kudu da hamadar Sahara, nan ne kushewar birnin Kano mai ɗimbin tarihi.
Haƙi noman sarki, tafiya noman farke, yaro kauce a faɗa maka manya sun zo da shi.
Tun a lokutan da, birnin Kano ya kasance ɗaya daga cikin tashoshi masu mahimmanci ga kasuwanci a yammacin Afirka. Kuma wannan birni ya daɗe a raye tun misalin ƙarni na 7.
Mu koma bike.
Bincike da aka gudanar a baya-bayan nan ya saka Najeriya a cikin ƙasashe da suka fi farin ciki a duniya baki ɗaya. Amma duk da haka, ƙasar na fama da rashin tsaro da cin hanci da rashawa, satar kuɗaɗen talakawa, danniya da rashin ilimi. Birni na biyu a yawan mutane a Najeriya, wato Kano, bai kuɓuta daga waɗannan matsaloli ba, saboda yawan mutane da sauyin yanayi da bakin haure da matarjiyar bunƙasar tattalin arziki. Amma kuma duk da haka fa, akwai hasken kwanciyar hankali akan fuskokin mutan Kano, kuma suna ƙoƙari wajen takalar matsalolin wannan ƙarni na 21.
Akwai wanda da yawa yanzu kaje su ba za su yi irin wannan ɗin ba.
A wannan fim ɗin za ku ga dalilan da suka sa mutanen Kano suka fi na ko'ina farin ciki da kwanciyar hankali a duniya.
Sau da dama an kawo waya bata da batiri.
Domin fahimtar ko me yasa mutanen wannan birni hankulansu a kwance yake, da farko sai mun duba manya-manyan matsalolinsu.
Mu gyara shi kuma ya zama kamar nata.
Makarantu su ne gimshiki na duk wata al'umma mai tsaro da ci gaba. Wani sabon rahoto da asusun tallafawa ilimi, kimiyya da al'adu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar ya ce yara 'yan Najeriya su miliyan 10,500 ne ba sa zuwa makaranta. Kuma Najeriya ce kan gaba a ƙasashen duniya baki ɗaya da ke da mafi akasarin yara waɗanda ba sa karatu. To amma miliyoyin yaran da suka samu daman shiga makarantun gwamnati fa, wani hali suke ciki? Sunan wannan makaranta Salanta Special Primary, kuma a cikin Kano take. Misali ce na irin ɗaruruwan makarantu da ke duk faɗin Najeriya.
Kuma ina koyar da a yanzu subject biyu kenan ko? To, a yanzu za mu yi Arabiya.
Makarantun gwamnati a Najeriya kusan kyauta ne zuwansu. Yara 4,800 ne suke neman ilimi a wannan makaranta. Ajujuwan wannan makaranta a cike suke makil da ɗalibai waɗanda mafi yawancinsu a zaune suke a ƙasa kuma ga zafi. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine gwamnan jihar Kano.
To idan ka yi lissafi daga cikin shekara 2, daga ɗalibi 602,000 yanzu muna da 2,100,000. Kaga ƙarin kawai in ka ce za ka kula da su ba ƙaramin aiki ba ne. Banda cewar shekara ta 2011 da muka zo, su kansu waɗanda suke makarantun nan kusan a mace suke. Duk inda ka zaga ba rufi, ba silin, ba taga, ba ƙofofi, babu fulo, babu kujeru, dama su ba maganar su ake. Waɗansu guraren da yawa duk tsuntsaye da su ya burbura ɗin nan duk sun shiga sun ɗauke gurin. Abin da muke shine muna gina sababbi, muna amfani da CRC, Community Reorientation Committee, wato muna cewa kwamitocin ɗa'a.
Yanzu ni zai iya kallo na.
Malam Mustapha Umar ya share shekaru 36 yana koyar da yara a makarantun gwamnati.
Idan kai zo kai shirme. Rashin kujera a aji yaro yana koyan karatu yana kawo koma baya na ilimi. Na farko ba zai iya ba da tarihin kansa ba. Ba zai iya cewa lokacin da neman firamare ina zaune a kan desk da kujera malamin mu shigo in zauna a kansa, ba zai iya ba da wannan labarin ba. A inda zai ba da wannan labarin zai ce a ƙasa muke zama, bayan mun zauna a ƙasa ba za mu samu dama mu hau kujera ba sai mun je aji kaza, sannan za mu fara zama a kan benci. Wannan a tsarin ilimi koma baya ne.
Banda waɗansu sababbin ajujuwa daga gefe, mafi yawancin gine-gine da kayan amfanin makarantar nan ba isassu ba ne, kuma duk suna cikin mawuyacin hali. Malama Yalwa Sharif 'yar asalin cikin birnin Kano ce, kuma ita ce mataimakiyar shugaban wannan makaranta.
Abin da muke roƙo ga mai girma gwamna yanzu a ƙaɗaɗa mana banɗakuna a cikin makaranta. Ko wata 6 ba a yi ba, yasa aka gina mana banɗaki guda 3. To an san ai ɗan adam haka muke, in mun samu wannan kuma sai mu ji muna son wannan. To saboda haka muna roƙo kuma muna godiya da wanda aka mana, muna roƙo kuma a daɗa ƙara mana, kuma a daɗa mana kujeru, a daɗa mana banɗaki.
Roƙo zunubi ne.
To amma ba mu musu, mun yadda da roƙo zunubi, in kun ce mana roƙo zunubi, na san matambayi ba ya ɓata. Don haka na yi tambaya a faɗa mani rowa ladatta nawa.
A wannan makaranta ta Salanta, banɗakuna ba su fi su 10 ba, kuma babu isasshen tsaro. Kuma katangun makarantar nan ba su da tsawo, gashi duk sun farfashe. Mutane da dabbobi na iya shiga makarantar kowane lokaci ba tare da wani ya sani ba. Kasuwar Kurmi mai kusan shekaru 1000 da kafuwa ta samo asali kusan lokaci ɗaya da birnin Kano, kuma ita ce tashar ƙarshe a hanyar kasuwancin hamada a lokacin da, inda ta yi suna a wajen hada-hadar hajjoji kamar fata, gyaɗa da citta, kai har ma da bayi. Wani masanin wannan kasuwa ya ce a nan wajen ne aka ringa ɗaure bayi a zamanin da, amma yanzu an mayar da wannan wajen ofishin shugabancin wannan kasuwa. Alhaji Ali Hausawa ya share shekaru 55 yana sai da tsaba a kasuwar Kurmi.
Eh, tun kan a bada mulkin kai nake wannan harka.
Harkar salalla.
Eh.
Me yasa ka fara?
A dama muna ajiyewa nan saboda wanda bai san shi ba ma in ya gani, wani ya ebi 10, wani ya ebi 20 ya aje ya nuna wa 'ya'yansa.
Nuna 'ya'yansa.
Eh, don kamar wa'annan duk mutane suna zuwa su saya su kai wa 'ya'yansu don ba su san wannan kuɗin ba.
Gaskiya.
Eh, a iyayena ne suka koya mun.
Eh. Kuma me yasa kake sha'awar ta? Me yasa ka tsaya akan ta?
A to Allah ne ya tsayar da ni a kan haka.
Kanaliya suke cewa da shi. Yawa, wannan kuma shi kuma muna ce da shi ɗan Gwanja.
Ɗan Gwanja.
Amma asalinsa ya fito daga Ethiopia ne shekaru da dama da suka wuce.
To.
Yawa, shi kuma wannan muna ce da shi kwatakwale, amma shi ma dutse mu ne namu nan na ƙasar Hausa, amma tsohon dutse ne. Yawa, wannan masaga ne, asalinsa Nufawa ne suka yi shi. Nufawa ne suka yi shi shekaru da yawa fa da suka wuce, ba yanzu ba. Wannan kuma caccasau sunansa, amma ana sa Ghana, daga Ghana ake kawo shi.
Da Ghana ake
Eh, Ghana ake kawo shi. Waɗannan kuma duk tsofaffin duwatsu ne irin namu na nan na ƙasar Hausa na tun da da. Yau ake fito da su yanzu tun da ba amfani sosai ake da su ba.
Shi ko Alhaji Muntari ya fara wannan kasuwanci nashi na kanshi ne tun shekara ta 1966.
Ni dai tun 1966 nake nan a zaune. Eh, a ba nan ba, ba a nan nake da ba. Zuwa nan na yi. Eh, na zo nan 82 daidai wa daida irin Sunday ɗin nan. Gagarin fata can wacce babana ya buɗe mun. To na komo na yi na buɗe wannan tawa da kaina. To ai wannan kasuwanci mu ba magana ce ta zancen ana da kuɗi ko ba a da kuɗi ba. Shi dai mai siyan wannan kaya musamman dai mutum ne wanda ya taho dan isai kayan kawai. Yawa, babu zancen a ce wai ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi. Wanda ma ba shi da buƙatar sa ma ai ba ma zai doso inda yake ba. Sam shine dalili. Tunda akalla dai ba a kasara ba mutum ya kai kamar shekara 50 yana kallon yaya ake, ya ake yi. Akwai lokacin da ma kai da kanka kai ma ba za ka so ma zuwa maka buɗe. Yanzu lokacin da ake sa sikeli, idan aka ce da kai an gama sai da tarkacen kayan gona, ai kaga irin wannan kaya sai dai ka kulle kantin ka tafi wata sana'a daban. Tunda ba wanda zai saurare ka, tunda ina ma mutanen suke. To tun a wancan lokaci ko muke siyarwa har zuwa yau ta yau ɗin nan gashi muna siyarwa, kuma ba mu taɓa rasa masu siye ba, sai dai kawai wani lokacin ya fi wani lokacin.
Ni ban ƙosa ba, ɗauke na tamkar ɗan jariri, lale, in sa waƙa tamkar tamsiri, lale, in kai da masoya na daidai ne, lale, Allah na roƙo, roƙon da nika yi ma, Allah dan manzo, dan Ƙur'aninka, Allah dan zatinka, raya mu a tare, duka ni da masoyi mu ji daɗin mu, lale.
Wannan amma tun lokacin
Ɗaya daga cikin abubuwa mafi mahimmanci ga kowane al'umma shine ruwan famfo. Kuma ganin yadda hankulan mutan Kano suke a kwance, mutum ba zai ce suna fama da matsanancin rashin ruwa ba. Wani sabon rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce mutane 1,000 ne suke mutuwa kullum daga cututtuka da ke da alaƙa da rashin ruwan sha mai kyau a yammacin Afirka. Kamar yadda muka faɗa a baya, a Najeriya birnin Kano shine na biyu a yawan mutane. Kuma rashin ruwan famfo ya shafi kusan dukkan al'amuran mutane da ma tattalin arzikin wannan jiha. Miliyoyin mutane a Kano sun dogara ga rijiyoyi kamar wannan domin samun ruwa, saboda haka ma sana'ar haƙon rijiya ke ci sosai a halin yanzu.
Malam Ya'u Shehu Sharaɗa mai shekaru 43 da haihuwa ɗan acaɓa ne a da, amma saboda hana ɗaukar mutane akan babura da gwamnatin jihar ta yi, yanzu ya dogara ne akan haƙar rijiya.
Yawa, kaga dai lokacin da kafin a hana acaɓan nan ko kuwa ina da mashin. To in ba wannan ma ina tafiya acaɓar, ko ba haka ba ne? To tun da aka hana dai wannan ɗin, kuma ikon Allah, an ce wani hanin ga Allah baiwa ne, ko ba haka ba ne? Sai Allah yake kawo irin wayannan ɗin da yawa. Shine. Gaskiya dan jiki, jiki da jini, duk da yake aikinmu na yau da gobe, gaskiya ba wai wahala muke sha sosai ba, amma dai muna jin ciwon jikin gaskiya tsakani da Allah. Shine saboda mu mun sami irin wannan ɗin ma, to murna muke muyi, amma jiki gaskiya ana ji.
Dan hannu ya iya jiki ya saba, tafiya sannu sannu kwana nesa. Ado ɗan
To wai idan babu ruwan famfo, wani irin hali wutar lantarki take ciki ne? Wani rahoto na baya-bayan nan da Babban Bankin Duniya ya wallafa ya ce mutanen Najeriya su miliyan 82,400 ne suke fama da matsanancin rashin wutar lantarki. Kuma a cewar ministan makamashi na ƙasa, sama da mutane miliyan 100 ne wannan rashin ci gaba ya shafa. To Najeriya fa da ke da mutane miliyan 170, wajen mutum miliyan 112 ne suka mallaki wayoyin hannu. Ko ta yaya suke hura batiran wayoyinsu, wato caji kenan? Muktar Adam Maraku mai shekaru 23 yana da sana'ar cajin waya mai suna Classmate Communication.
Abin da ya sa na sa mata wannan sunan, na samu sunan ne ta dalilin neman wata yarinya. To gaskiya lokacin da ɗan daɗewa dai mun je wajen wata yarinya da ni da abokanai na, sai ta min shirme haka. To mun je muna da yawa haka, muna zuwa sai in ce mata, "Ke ya gaban abokanai na zaki zuban min da classmate ɗina irin na kwafsa ɗin nan?" To tun daga irin kwafsa sai abin ya kasance ya bi ni haka. To abin da ya sa na fara wannan sana'a ta cajin waya, gaskiya na lissafa na gani ne, ita rayuwar nan in har baka da komai bai kamata ka kwanta ba, ya kamata ka tashi ka nemi naka duk ƙanƙantar sana'arka. Shine dalilin da ya sa na shiga harkar cajin waya. Don bana mantawa lokacin da zan fara cajin waya, abokanai na har dariya suke min kamar zan fara hauka.
Larwan Abubakar ɗalibin makaranta ne kuma yana yi wa Classmate ciniki akai-akai.
Me kake a wajen Classmate?
Classmate ina kawo masa caji, caji na waya ba.
Wace irin waya ce?
Waya ce Nokia ce ƙarama dai haka ne. Kawai dai ɗan kira jama'a a kira ni.
Eh to gaskiya abin da ya sa ya bunƙasa, ko me za ka yi a rayuwarka in ka riƙe gaskiya, Allah yana taimakon ka ko me shi. To gaskiya fi sabilillahi ina yin iya iyawata, ina yin iya daidai gwargwado in ga na kare haƙƙin jama'a akan sana'ata. Shi yasa nake tunanin haka Allah ya duba ya taimake ni. Ka san mu Najeriya mukan iya, muna son mu riƙe abubuwa wanda suke nishaɗi. Ko da mutum bai da shi zai iya yin ƙoƙari ya samu ya siya. Ana kawo daga kan BlackBerry, Nokia, China phone, ga su nan dai da sauransu.
Shi ko Abubakar Sa'idu Aliyu Doguwa ba shi da abubuwa da yawa da yake sha'awar yi da wutar lantarki. Ko da muka tambaye shi me zai da ita idan ta zauna, cewa yayi.
Da ana samun wuta sosai zan yi amfani da ita sosai, kamar cajin waya, pressing guga kenan, zan iya kallo dan na refresh.
Shi dai wannan saboda kawai dai akwai tsaro ne a gurinsa, yana da wani yaro ana ce mai Biliyo, in ka bashi wayarsa, in ka bashi wayarka zai ma maintaining, ba za a taɓa maka ba. Shine dalilin abin da yasa ake ɗan kawo masa.
To ai mu ɗan adam komi yadda kake ƙoƙari ka kiyaye abin da yake faruwa. To duk ran da fa ya faru ba za a ma uzuri ba, ganganci ka yi. To don haka in muka kalamai masu kyau da wayanda suke kawo cajin ba su amince da abin da ka gaya musu ba, dole za ka ce za ka biya su. To wani yana da imani zai karɓi wani abu daga ciki, wani kuma in bai da imani zai ce ma dole ya ka biya shi, kuma bai yi laifi ba tun da kayansa ya kawo ma. Eh to ai matan aure daga gidajensu ma suna kawowa, samari suna kawowa, 'yan mata suna kawowa, ƙanana ma suna kawowa.
To tunda har sana'ar cajin waya take ci a wannan birni haka, lallai wayar hannu na da matuƙar muhimmanci ga mutan Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Wannan kasuwar a kusa take da birnin Kano, a wata unguwa da ake kira Farm Center, kuma an kafa ta ne musamman saboda saye da sayarwa na wayoyin hannu, sababbi da waɗanda ma aka taɓa yin amfani da su. Suleiman Abba Sharaɗa shi ne ya fara kafa kasuwar waya a Kano.
Ni dai kusan a harkar waya, a kasa waya a sai da ita, abin da zan ce ma ni na ƙirƙiri wannan harka a jihar Kano. Ni na ƙirƙiri wannan harkar. Lokacin da muke a post office, A lokacin Nitel bata gama durƙushewa ba gaba ɗaya. Muna sai da wayar hannu, muna ɗan yawo da ita a yan jaka ko a hannu ko a jaka haka dai, muna siyawa ɗaya ɗaya ɗaya, biyu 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 haka. Har Allah kai muka tunanin, ne tunanin in samu tebur na ajiye na ringa zama ina kasawa. A lokacin da kasuwar waya ta bunƙasa, jama'a suka ta kwararowa ganin yadda sana'ar take ta bunƙasa. Muka ringa ɗaukar jama'a suna samun ayyukan yi, sai kasance can post office sai ta mana kaɗan, wajen ma ya cushe, har gwamnati tana kukan cewar an kashe wannan hanya. Shine a ƙarshe gwamnati ta tunanin cewar ya kamata canja mana gurin zama. Shine gwamnati gina wannan kasuwa, aka dawo da mu nan. To akalla dai kaga da muka fara dai tun muna kusan mu 10, yanzu mun kai kusan mu 10,000. Kwarai da gaske a nan wajen yanzu. Shi yasa wajen ma yanzu kaga kasuwar ta yi mana kaɗan, yanzu hakan nan muna da buƙatar sabon waje.
Baballiya Shaho mutum ne mai sana'ar gyaran waya kuma yana son abin da yake yi.
Sunana Baballiya Shahu.
Me yasa Shahu?
Shahu sunan sana'ata ne wanda nake alfahari da ita.
Me ce sana'arka?
Sana'ata gyaran waya.
Gyaran waya?
Ya kuma da kuma na fara wannan gyaran wayar akalla zan samu shekara kusan 8.
8, kai kaɗai kake yi yanzu?
A ba ni kaɗai nake ba yanzu.
Mutane nawa kake yi?
A ni a kamfanin na zaton muna da yawa, ibin zuwa ma dai ba ni ne shugaban kamfanin ba. Ni ma na ƙarƙashin wani, amma muna da mutane da yawa a wannan kamfanin kuma mai raina mun sallame su da yawa.
Misalin mutane 10,000 ne suke aiki a wannan kasuwa, inda suke mu'amala da ɗaruruwan dubunnan mutane a kowace ranar kasuwanci.
Kaga harkar gyaran waya ita ma ta ƙara bunƙasa sana'ar waya, saboda duk a haɗe muke yi.
Wanda ya koya mun gyaran waya, ilimi na da basira ne ya koya mun gyaran waya.
Ka yi karatun technology ne?
Eh, na yi karatun technology amma ba ɓangaren waya ba.
A ɓangaren me kai?
Ni ɓangaren abu na technician ne na building. Ya, na karanta technology ke amma yake technical drawing. With that na yi amfani da wannan damar na koyi gyaran waya da kaina.
Eh to ai ana haɗa su da ƙwararru ne su suke koya musu. Za su ringa ɗaukar gyaran nan tun ana cewa yi kaza, yi kaza, yi kaza, da kaɗan da kaɗan har a ringa baka waya kana buɗe ta da kanka, kaga ka gyara ta. Kaga wata rana mai gidanka zai tashi ma ya bakka da a shagon gaba ɗaya ma ya zo ya tarar duk ayyukan nan ka yi su. Ka kuwa daga na tabbatar da cewa ka ƙware. Kaga za a iya yi mutum shi ma ya je dogara da kansa har wasu ma su ci abinci a ƙarƙashinsa.
Na fara gyaran waya ne saboda ra'ayin kaina, ina da sha'awar in ga cewar ina ɗan yin wani abu da ake kira handwork, wato kan ina da buƙatar in ga ina da ci da ƙarfin hannuna. In ka ce min wai ka sai waya ka yadda ita ka canza hutun ba, a tunanina ni baka san ma me kake yi ba kenan. Ai idan wayar ka ta gyara to ya kamata ka kawo ta wajen mai gyara ya gyara ma, domin wani gyaran ba wani gyara ba ne, kalilan ne sai kuma wayar ka ta koma yadda ta kamata. Amma in kuma ka yarka ce ko kuma ka sai wata da ko me kenan ka dinga siya kana kenan saboda kai ne dan ƙaru na sarkin kuɗi.
Ko da muka tambayi Suleiman Sharda akan wayoyin sata, ga abin da ya ce.
Ai duk mutumin da yake a ɓarawo, ai ban ga irin gatan da yake da shi a Kano ba har zai ɗauko kayan sata ya zo ya kasa su akan tebur ya sayar. Ina ga abin da bai taɓa yiwuwa ba ne. Shi yasa idan mafaɗin magana wawa ne ake cewa mijinta ai ba wawa ba ne.
Kuma ya zama kamar nata a amfani da shi yadda ya
Muhammadu Shehu ya taɓa kasancewa mutum mai arziki, amma yanzu sana'ar sayarwa da gyaran batiran waya yake yi.
Ai ba wanda yake so ya taɓe a rayuwa babu ci gaba. Ko yanzu na samu ci gaba zan tsallake, tunda da asali na ai a kasuwar Kwari nake, babban ɗan kasuwa ne ni. Amma kuma Allah da ikon sa rai rayuwa na dawo kuma nake sai da batiran nan. Ko yau jari na ya kai da nake so zan koma inda na fito. Yawwa, wato masu sai da waya sun yawa, kuma wani zubin wani za ga ya kasa wayar ma ya kwana uku biyu haka bai siyar da ko ɗaya ba. To sai na ga mafita ɗan dinga sai da batira saboda ɗan samu dinga samu ɗan cinikin yadda ya kamata sosai da sosai. A gane ko? Sunana Muhammadu Shehu, mai sai da batira a kasuwar Farm Center Kano.
Yaushe ka fara sai da batira?
Ai na kusa shekara 10 ko 9 haka ina sai da batira.
Me yasa batira?
Na'am?
Me yasa batira?
To ai abin da yasa saboda batir shine waya. Idan ba batir ai ba waya. Kuma batiran nan sun yi wa 'yan Najeriya tsada, saboda haka sai ake kawo tourist daga waje, musamman ake sai da mai sauƙi. Mai kwan za ka sai sabo 1,000 ko 2,000, sai ka zo ka sai na 300 ko 700 ko 1,000, ka sa a waya ka ci gaba da amfani da shi.
Alhaji Kawu Adamu na Alhaji Asabe. Mai martaba na Hajja Asabe. Na Hajja Jummai. Kuma na Hajja Jummai. Mijin Alhaji ya Dayo ne. Na Alhaji ya Dayo sai mu gode nawa. Baba na Hajja Asabe. Na Hajja Dayo. Mijin Hajiya Dayo. Mijin Hajiya Adayya zakin gaske. Mata huɗu ne.
Yanzu dai an kusa shekaru 10 ana tafiyar da sana'o'i masu alaƙa da wayoyin hannu, sai dai kuma kamar yadda muka gani a kasuwar Kurmi, akwai sana'o'in da suke nan tun iyaye da kakanni. Alhaji Adamu Ɗanladi ya gaji sana'ar shi daga hannun iyayen shi tun yana mai shekaru 15 da haihuwa.
Kayan gargajiya muke siyarwa, kayan doki da ainihin kaya na mutanen arewa, su ne ainihin waɗannan a bayanka, da kayan doki zuwa ainihin katifa ta rimi ta da wadda aka sani kafin katifar roba. To iyayenmu su suke yin ainihin wannan katifa ta rimi, ta audugar rimi. To shine ainihin abin da iyayenmu suka gada da kakanninmu suke yi.
Hausawa suka ce kyan ɗa ya gaji uban shi.
Ainihin asali na malinta ce, tunda iyayena malamai ne. To saboda haka kaga ai dole mutum ya so ya gaji ubansa. Wannan ɓangaren koyarwa kenan. To da na ci gaba da wannan koyarwa muna
Duk da cewa Malam Mustapha mutum ne irin na da, amma yana amfani da baiwar malancinsa wajen agazawa 'ya'yan masu ƙananan ƙarfi samun ilimi irin na zamani. Ya rubuta littafi mai bayyana yadda ake amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta kenan a turance.
Yanzu misali, bari in baka fassarar kwamfuta ɗin, kai kanka in ka santa zan gaya maka da kama. Kwamfuta sai na bata sunanta Angara. Angara. CPU Shela. Abin da ake tafin ɗin da ake buga sai na basa canko-canko. Ka fahimta ko? Mouse sai na bashi ƙozo, siffarsa siffar kwaɗo ce, kuma yana yin ƙas irin na ƙozo. Ka fahimta da ke ko? Bayan wannan, a hardware sai na bata suna Harƙiya. Ka gane da kyau ko? Bayan wannan kilikin sai na bashi suna da Hausa Daƙile. Daƙile. Idan muna yara akwai wani wasa da ake yi. Idan aka ce ka canko ya sai ka daƙilo ta. To in ka daƙilo ta kaga ka sharo ta, maimakon ka canke ta sai ka daƙilo ta. Ina fata ka gane. Wannan kenan. A cikin wannan software na fassara software, to amma na mance fassarar da ne mata domin sai na binciko.
Yadda mafi akasarin mutanen Kano suke kallon rayuwa na da nasaba da kwanciyar hankulansu.
Wani za ka yi ni ka yi ma wannan aikin, gobe ma ka yi ni ka ɗebo ma'aikata. To wani in kuka yi tsada kamar 10,000 misali, wani zai kawo 3,000 ya baku, ice in an gama. To in ya fuskanci an kusa gama zai kawo 3,000 ya baku a cikin 10,000, kaga saura 3,000 ko? To wallahi 3,000 nan wani sai kai sa'a zai baka. In ma ya baka to sai da kaɗan kaɗan. Ka gani eh, don irin haka da yawa ma akwai wannan duk sai dai bashi muka yi, to ba na za ka yi da shi. Ka gani?
A aikin dutse ka gagari 'yan yara ado. A aikin dutse ka gagari 'yan yara ado. Kuma ka yi wa manya.
Matasa ai ba za su yi wannan ba, don ba su da haƙuri.
Ba su da haƙuri.
Eh.
Me yasa?
Eh, su kuɗi suke so da yawa. Yanzu yanzu nan su tara kuɗi suke so. Mu kuma zaman haƙuri muke yi. Eh, sai babban ciniki suke so a cika kanti da kaya. Sai mutumin yanzu dariya ma yake mana. In ya ga irin wannan abu a gabanmu. Sai ce ta yaya ma za a ci abinci?
Matasanmu akwai wanda suka sa kansu shiga uku, wanda duk girman sana'an ma ba su mai da ita wani abu ba. Saboda haka sai su koma wani ɓangaren da yake mafi dacewa. Amma ita sana'a har abada a koyaushe duk ƙanƙantarta, in dai mutum ya yarda da cewa zai yi ta, to Allah zai taimaka masa. Mai sai da allura da zare ma yana sai da allura da zare ɗinsa, Allah ya ci da shi, ya shayar da shi, ya yi sutura, yi wa wani ma. Ita har abada sana'a
Aba ce wadda duk ƙanƙantarta, in dai ka riƙe ta saboda Allah, sai Allah ya taimaka maka.
Su kansu makarantun muna kekewaye su. Yanzu mun ba da rabin makarantun, yanzu za mu shiga rabi na biyu, wanda so muke dukkanin makarantunmu da muke da su na firamare da makarantu na sakandare a kewaye su, a ba su yanayi mai kyau wanda zai hana mutane su je su ɗebi filin nan gaba, wanda zai hana mutane su je su rinka shiga yadda suke so, yadda zai ba da tsaro a cikin makaranta, yadda zai ba makarantar kyau da daraja da sauran abubuwa wanda suke muhimmai.
Kaga za a iya ɗauke ɗauken wasu abubuwan. Ka gane da kyau ko? Wasu kayan makaranta za a iya zuwa a fita da su ma ba a san an fita da su ba. Domin shi mai kula da gadin suna da yawa. Saboda aikin yi musu yawa. Su masu gadin aikin yi musu yawa. Ka je kana ƙoƙarin ka toshe can, can ya ɓalle. Kamar a ce ne fa ga wuri wani ya ɓule ɗakin ka toshe nan na yoyo nan ba raba kwanuka za ka ba. To kafin ka raba sai nan aka ce ya dare gashi ruwa ya fara. Kaga sai kai ƙoƙari ka fita. Ko ba haka ba? To ai haka abin yake.
Rashin ruwan famfo na matuƙar damun ɗaliban wannan makaranta, saboda haka ruwan da yara za su sha ko su yi amfani da shi a banɗakuna wani ƙalubale ne.
Riƙe kai mu a gurinmu shine fi muhimmanci. Kullum muna gaya matasa, kar ku tsaya kuna neman ofa a baku takarda ku je ku yi aiki a gwamnati. Aiki a gwamnati yana da kyau, musamman baka samu aiki wanda yake mai kyau na sana'a wanda za ka tsaya kai ba. Ƙasashen duniya har da Amerika a ciki, in ka je ka tambaya ina ma'aikatan gwamnati, sai kai sa'a za ka ga shida.
Ismaila Umar Dokawa Baduku ne, sana'ar shi ta bashi daman yin abubuwa da yawa a rayuwa.
Wannan albarkacin sana'a mun mallaki muhalli, ga 'ya'ya ma Allah ya ba mu, sannan kuma ga shi ga yara muna koya musu sana'ar a koda yaushe muna da su, sun fi guda 20 30 ma. Kullum suna ƙasa muna koya musu.
Alhamdulillah, duk abin da ake a ciki na yi, duk abin da mutum zai yi a ciki na yi, yawa duk abin da ake na harkar yau da gobe na yi. Eh, ban da shi, babu shi, babu shi wallahi, babu ja wallahi, sai dai wannan zaka ɗauka. To ciro shi. Yawa. Gaba ɗaya dai wannan suka kawo 2,000 kawai. To ka je can ba sai kai fasali da kanka ba, kai ka san da za ka yi. To kawo min ₦200. To kai nake saurare malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yadda nake nan dai na bibbiya ma kaina wayansu makarantun da wannan sana'ar ta. Na je na yi kwamfuta, na gama secondary school na abubuwan da ake ɗaukan ɗawainiya a kan harkar makaranta na yi da sana'ata. Kuma yanzu still ina neman shiga higher institution kuma da sana'ata.
In na gama aiki nan kawai yanzu murna nake ma in mun gama mu je mu ɗan kuɗin da ya ba mu, duk da yake ya ba mu ma advance, ko ba haka ba ne? In ya cika mana muka je gida muka yi wanka muka yi sallah, to ɗan ragowar kuɗin sai mu tafi kasuwa mu sai abin da ran mu yake so, ko ba haka ba ne? Mu shine murnan mu.
Ainihin mahaifina dai da ita ya auri mahaifiyata, ita wannan sana'a. Ni kuma da ita yi min aure, yi min gidan da zan kwana, i kai ni Makka, kuma i bani wasu abubuwa na rayuwa a cikin wannan sana'ar. Cikin wannan sana'ar.
Yanzu akwai wanda kai wa aure da wannan sana'a?
A'a, eh, akwai wanda na yi wa aure mace. Eh, na fara aurarwa ni ma.
Alhaji Alfa mai unguwa Ƙofar Wambai ya jima yana dukanci. A nan wajen shine yake koyar da yadda ake aikin fata.
Wannan shine irin abin hannuna da ake yanka shi, ka gan shi? Wanda abin da muke ratsa shi ta ciki yawa, wanda muke ratsa shi. Yawa, mu ni ma kaga inda ka san cif ko? Kaga mun yi ado.
Yawwa, ka gani.
Mun yi Beautiful.
Mun match. Yawwa,
yawa, mun yi combination. Yawa, wannan shine irin ɗan aikin da muke yi, kaga yadda ake yanka shi da almakashi. To amma ai baka iya na ba yanzu wannan kai kayi kamar laya. Wannan kamar laya kai. To amma ni kuma gayi saboda badukun ne sana'a ta ce, amma a ɗan wayo da dabara na yi ma gidan da zaka iya sa hotonka ɗan ƙarami, passport. Ka gane?
Eh kuwa.
To kaga kuwa a ya za ina in kuma sana'ar da aka ce an kwana biyar ko shida Aikin ana yi, ashe kaga za a yi babba.
Za a yi babba.
Yande gashi ka gani, kana tashi in ya bushe, in ka ɗaga nan sai ka zira fasfot ɗinka guda ɗaya, kaga sai ka riƙe shi. In ka ajiye shi akan TV, to in dai ka gani, in dai ka kalla, to za ka tuno ni.
Insha Allah.
Eh.
Insha Allah. Kun ga shi ga abin da ya samu nasarar yi na. Ni kuma dai da Allah ya kiyaye ba Ta bace.
Yawa. Yawa, to ai rubin laya kai wannan. Wannan ai rubin laya ce.
Wannan rufin laya ce.
Rubin laya kai. Kai ma ai ka yi ƙoƙari. Yanzu akwai Kai ba ai ba ƙarami ba.
Na yi ƙoƙari ko? Na yi ƙoƙari.
Eh, akwai Akwai wanda da yawa yanzu ka ajiye su ba za su yi wannan din ba.
Ce na yi ƙoƙari.
Akwai wanda yanzu wannan abin da kai, akwai wanda in ka ajiye shi, in za ka kashe shi ba zai iya yi ba.
Da muka tambayi mutanen Kano ko suna sha'awar yin wasu sana'o'i ko ayyuka na daban.
Sosai kuwa, sosai, tunda ci gaba ake nema a rayuwar. Ci gaba ake nema.
Na samu abin da ya fi gyaran waya kuɗi, amma saboda ina alfahari da gyaran wayan, don haka ba na sa in bar gyaran wayan nan. Ƙwarai da gaske, domin ku a maganar da nake gaya maka, ni nan gurin hatta Abubakar Rimi nan ta ɗauki na matsayin malam makaranta a selatara, nace ba zan ba, bana so, ina jin daɗin gyaran waya din. In kana son ofa ɗin ma zan iya kawo ma nuna ma ita cewar ina da ofa, ni lecturer ne a nan aka ɗauke ni kwanakin nan, amma ba na da buƙatar in ina son in zauna haka kawai, in zauna haka nan kawai on my own.
Sai dai akwai wani abu guda ɗaya tak a cikin idanun mutan Kano, suna da buri da sha'awar taimakawa sauran jama'a.
Ni ma ina fatan Allah ya kawo min wani canji ko kuma wani abin da ya fi caji kamar yadda ni na samu, ni ma yan ban mana ƙasa na ya samu, in har zai iya yi sai in tafi in samu abin da ya fi cajin. Amma a yanzu dai haka ban da abin da ya fi caji kuma shi nake.
Kowa kai magana da shi wanda bai gane ba sai ya ce ai shi bai da jari. Akwai hanyoyi da yawa na zamani na samun jari wanda muke kiran ga mutane su bi wannan hanyoyi kuma su ɗauki sana'o'i waɗanda suke akwai abin da yake sana'ar da take tana da buƙatar jari mai nauyi. Akwai wata sana'ar ba ta da buƙatar jari irin wannan mai yawa. Mutane ya kamata su saiti, musamman masu ilimi. Harkar ilimi ba harka ce kawai na ka je ka yo karatu, ka dawo ka ɗauki albashi, ka zama ma'aikacin gwamnati, shikenan ka yi shekara 35 kana aiki, a sallame ka, a baka ɗan abin da yake kawai dai je ka riƙe kanka ka lallaɓa ka tafi. Wannan shi muke son mu canza, kuma alhamdulillahi matasanmu suna karɓa.
Saboda za mu dinga samu, ana samu ci gaba, ana fita da kayan nan, to za mu dinga samun ci gaba sosai. Sannan kuma da za mu dinga samun gwamnati tana shigowa cikin wannan harka, waɗanda ba su da sana'a, ba su suna zaman banza, a samu a gina mana factory mu dinga koya wasu, sannan su kuma gwamnati a dinga haɗa gwiwa da su da mu ana fitar da wannan kaya, darajar su za ta dinga amfanuwa, kowa ita ta amfana, mu mu amfana, mun rage musu waɗanda suke zaman banza, mu ma muna jin daɗi, su ma suna jin daɗi, ana samun ci gaba a harkar.
Akwai 'ya'yana da suke zuwa suna ganin yadda sana'ar take, su ma kamar yadda na gani a baya su ma suna yi.
A ganmu nan, a ganmu nan, wani zai zo ya tarar ana yi, ya ce da Allah da Annabi in aiki ya sami irin wannan ka gaya mana. To wani lokacin in ya samu da yawa za mu ce kana da lambar waya ne, wani ya ce ba shi da ita. Amma in muka je unguwa kaza aka ce ga inda yake, to in Allah ya yarda sakamakon halin da ake ciki sai mu tausaya ma mu ma sai mu je mu nemo shi.
To alhamdulillah, gaskiya abin da ya faranta min rai kullum na tuna cewar da ni ɗin nan ni ne silar kafa wannan sana'ar. Duk yayin da na tuna wannan abu, na duba na ga ɗimbin jama'a da ke cin abinci a wannan sana'ar, gaskiya yana wannan abun yana faranta min rai ƙwarai da gaske.
Ta in ga an bani waya an ce tana da matsala kaza, in ga matsala kaza ina karɓar ta, in ga na gyara, na bana na bana, in ga ta gyara, wani abin yana faranta min rai. Ba abin da ya fi faranta min rai in ga na samu waya sikirin, in ga sikirin nan ya raba jau ya ɗau, wannan abin yana faranta min rai domin na san na magi ya shigo.
To, idan aka ce Arabiya, sanin kanku ne, mun yi jimloli da ku. Yanzu kuma za mu amri da ku, fi'ili amri. A harshen Larabci idan aka ce tashi, akwai wanda zai iya gaya mu? Waye daga hannu? Miƙe, zo nan. Ka gaya aji. Ya sunan kujera? Kursiyu. To, ga yadda kursiyu take.
To zance na gaskiya, idan gwamnati tana so ta gyara makarantu ta jiha, gaskiya sai an kula da welfare ta malami. Duk abin da yake so a yi masa nan take, da inda yake koyarwar nan a gyara inda yake koyarwar nan. Ka san a inda matsalar take ne? In ka kawo kayan aiki, shi mai aikin yana cikin matsaloli, ya za ka yi da shi? To idan aka ce ta'al da Larabci,
Yadda mutanen nan suke kallon rayuwa na da nasaba da kwanciyar hankulansu.
Ta'al ana nufin zo.
Ka tsaya ka nemi halal ɗinka, ko ba haka ba ne? Yawanci za mu ga irin mutanen da suke faɗi tashi faɗi tashi, baka san ma yadda suke harka suke samo kuɗin ba, kuma da ka ba sai ga kai a hakan ma ka fi su kwanciya hankali, ka fi su rufin asirin. To ta ina ma muka gode wa Allah kenan.
A hanya muke in Allah da muna sa rai a lokacin mu ga makarantun mu an sa musu air conditioner, an sa musu fanka, an sa musu dukkanin abin da ake kuke da shi a ƙasar ku ta Amerika.
Mu mutanen jihar Kano akwai mu da kishin ilimi ba babu. Hatta malaman ma da muke, wallahi malaman nan Allah ya saka musu da alheri. Dan duk matsala, duk matsalolin da aka samu sai ka tarar malami ya zo da wuri. Da hanyoyin da zai bi zo da wuri aikinsa zai zo gwargwado. Sai dai ba abin da za a rasa ba duk da cikas da ake samu. Zai karya watakila fensir da zan ce karya ya hau kaga na ba da umarni ko? Karya shi a karya shi. A ɗinke da zai shigo nan karya wannan ɗinke. An gane? To akwai wannan aiki kar a manta shi. Ai ya yi congested, ya yi yawa. Kada ji na sa turanci, abin ya yi yawa. Cuɗaniyar yara sun yawa. Kowane yaro za ka samu 70, 80, 70, 80. Wanda kaga lokacin da muka yi karatu mutum baya wuce 25 a kowane aji. Baya wuce 25. Ni har na fita daga sakandare mutum 25 ne. Mu 25 ne a class. Muka fita kuma muka yi alfahari da abin da muka karanta. Kuma har yanzu duk wanda ya kalle ni sai ka ji ya ce ai an ga tsohon malami, an kaza da kaza. To wallahi kuma abin da duk aka koya min ɗin nan, duk abin da ka ga na iya ka gan shi, wallahi Hausawa ne suka koya min.
Ni kaina sannan zo shekara ta 2011 na yi kuka a zuciya ganin yadda yara da malamai da makarantunmu suke tafiya a jihar Kano. Amma alhamdulillahi yanzu na soma samun nutsuwa, muna samun nasara. Kamar yadda ka ga littattafai chalk, haka littattafai suke, haka rula, haka dukkanin abin da muke da shi muna nan mun saye shi mun ajiye. Wannan muna sa rai nan da shekara 2n da ta wuce mana happy in Allah ya yarda ba za a samu matsala ba a makarantunmu na firamare da sakandare da ma na gaba da sakandare ɗin.
Akwai yaron da ba shi da gata, ubansa ya mutu, ba shi da mai kulawa da shi. To malamin makarantar shi zai so littafin ya bayar. Wani kasan saboda rayuwa ana samun matsalar rayuwa, gidansu bai ci abinci ba, haka za a ce taho makaranta. Dan ni ko ni nan akwai wata yarinya da na ganta, in kai ka ganta ma ba za ka ce babu wadata a gidansu ba. Amma saboda yarinya ce sai ta taho, sai na ce me yasa kike kuka? Sai ta ce da ni wallahi ban karya ba ne aka ce sai na taho makaranta. Sai na ce to shiru daina. Sai na je wajen mai kosai, sai na sai mata kosai, sai na ce zauna ki ci, idan kin sha ruwa in an kaɗa tara ki dawo. Da ta dawo kuma sai na bata kuɗin tara, na ce ki je wannan ki tara.
Akwai talauci a wurin iyayen yara gaskiya. Akwai wani lokacin zan saya mutum biyu uku abinci ko malamai ko yaro zo cikin shi na ciwo muka tambaya bai ci abinci ba sai mu bashi magani ya je ya ci. Muna encouraging ɗinsu ne domin su sami ilimin. Inda muka samu muka ji daɗi su ma muna so su ji daɗi.
Amma a kwanakin baya gwamnatin jihar ta fara rabawa yara abinci, kuma a cewarta hakan ya jawo ƙarin adadin yara a makarantun gwamnatin jihar baki ɗaya.
Akwai magana abinci da muke bayarwa sau 5 a mako, akwai maganar uniform, akwai maganar gine-ginen makarantu, akwai biyan albashi na malamai da kuma biyan su a kan lokaci, da ba su ci gaba, da ba su rance, da inganta harkoki na rayuwarsu gabaki ɗaya, da kuma yanda dukkanin dama in ta samu muke ƙarfafa wa iyaye da 'yan makaranta gwiwa domin su kai 'ya'yanmu su makaranta domin ci gaban su kansu wannan 'ya'ya da na al'umma gabaki ɗaya.
In kana da salo, sai salame ta sa mai sallah ya yi sallah ya sallame yana ta salati
Amma na bi mai rijiyar, na bi mai yin jinka, na yi sana'a lalace guda 20 a duniya. A sabida ni ban yadda in zauna a ta bani ba. Sabida gani nake in ana bani ma wanda bai yake bani in baya nan ya zan yi.
Ba a yin nasara da zaman banza, ba a yin nasara da matacciyar zuciya, ba a yin nasara da zage-zage da tunanin wane bai min kaza ba ko wanda. Amma ana nasara da jajircewa da tsayawa da sanin ya kamata da saɓar sana'a wacce kake ganin mai amfani, wanda yake ga sana'o'i nan sun fi ƙarfin a lissafa su. Wannan shi muke son matasa ko a ina suke 'yan jihar Kano su tsaya su jajirce, su shiga sana'o'i, su samo wa kansu aiki, su sama wa ɗansu aiki.
To fa duk da cewa hankulansu a kwance ke, hakan ba yana nufin kanwan lasa ne su ba.
To gaskiya shawarar da zan ba wa 'yan uwana 'yan Najeriya, gaskiya fi sabilillahi mafi yawancin shugabanninmu ba su jin tausayin mu. Kwarai kuwa. A sabida a ƙasashe ba ma a America ba da wayansu ƙasashe da muke gani su ne fitilu a duniya. A nan Afirka, a Afirka akwai ƙasashen da za ga yanayin yadda suke karatu da yanayin yadda ake son su karatun ba ya sha bamban da sha'anin Najeriya. Saboda sha'anin Najeriya za ka je kai ƙoƙarin ka kawo kuɗin ma a riƙa zalunta ka ɗau wani a sa a wajen ai waye ai waye. Magun magun irin na 'yan Najeriya. Wani ma za ka je ka bi syllabus da za ka samu makarantar, amma wani zai kawo special list nashi a ba wayanda ba su sha wahalar nema ba. To shi yasa kullum ba a son wai ɗan talaka ya zama wani. Kuma alhalin shugabannin namu in ka duba kai bincike za ga kusan gaba ɗayansu 'ya'yan talakawa ne.
Ɗaya daga cikin abubuwa mafi mahimmanci ga kwanciyar hankulan mutanen Kano shine juriya da suke da shi. Tashe-tashen hankula na Boko Haram sun shafi Kano, inda ɗaruruwan mutane suka mutu, wasu kuma da yawa suka ji raunuka. A cikin Kano dai an girke sojoji da 'yan sanda a kan tituna domin bincika motoci da ke shige da fice. Mutum ya yi zaton akwai wata hikima wajen zuba waɗannan sojoji da 'yan sanda akan tituna domin tabbatar da tsaro, sai dai kuma mazauna wannan birnin ba sa maraba da wannan tsari. Mutane sun yi korafin cewa jami'an tsaro na tambayar cin hanci, suna tsangwama musu, sannan kuma suna jawo jinkirin sufurin ababen hawa babu gaira babu dalili. Saboda haka ne ma muka tuntuɓi mutane da dama domin tattaunawa da su akan jami'an tsaro da kuma irin yadda aikinsa yake shafar su, amma sai suka ƙi yadda saboda gujewa rayuwarsu daga abin da suke kira cin zarafi irin na rashin tausayi daga sojoji da 'yan sandan Najeriya. Yanzu gashi nan dai muna kan layi ne a wannan titi domin zuwa daidai inda jami'an tsaron suke. Kafin mai saujan su, bari mu baku wani labari. A watan Afrilun shekara ta 2013, sama da mutane 200 ne aka kashe kuma aka tarwatsa gidaje sama da 2,000 a garin Baga da ke jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya, bayan abin da aka ce faɗa ne tsakanin 'yan bindigan Boko Haram da sojojin Najeriya. Sai dai an ɗora alhakin kusa duka mace-macen da ƙone-ƙone akan jami'an tsaron Najeriya, waɗanda su aka ɗora wa alhakin farowar tashe-tashen hankulan a shekara ta 2009 bayan da suka harbe shugaban ita wannan ƙungiya ba tare da yi masa shari'a ba. To gashi nan dai mun kusa isa inda jami'an tsaron suke, bari mu gani wai ko takamaimai me suke yi ne domin hana rigingimu da kuma safarin makamai da masu tada tarzoma. To gashi nan dai ba abin da suke yi. Tare hanyoyi da jami'an ke yi ba shi da wani amfani, saboda da motar da ke gaban mu tana ɗauke da wasu makamai ko wasu mugayen mutane da ta wucewarta ba tare da an gano su ba. A nan wajen kuma wani ɗan sanda ne ya dage cewa wai sai an bashi ₦200 bayan da ya tsaye da motar da muke ciki kuma ya kasa samun wani dalili na tsare ta. To sakamakon da muka gani dai na kasancewar 'yan sanda da sojoji akan titina shine daƙile sifiri da bunƙasa cin hanci da rashawa da kuma tsangwamawa fararen hula. Nan kuma Jami'ar Bayero ce a Kano, makarantar da mafi akasarin ɗalibanta suke cushe a cikin ƙananan ajujuwa. To a ƙofar wannan makaranta, sojoji da 'yan sanda sun yi katutu a cakuɗe da fararen hula. Bisa yadda rahotanni suka shaida a baya, wani ɗan ƙaramin tarzoma a wannan waje zai iya shafar mutanen da ba su je ba ba su gani ba. Duk da cewa mutanen Kano ba su amince da kasancewar sojoji da 'yan sanda akan titunansu ba, ba su taɓa fitowa sun yi wani zanga-zanga na nuna ɓacin ransu ba, kuma sun mayar da wannan lamari kamar wani abu na yau da kullum. Sojoji da 'yan sandan Najeriya sun yi ƙaurin suna wajen cizgunawa da kashe mutanen da ba su san hawa ba ba su san sauka ba. Don ko a baya bayan nan ma An tuhumi sojojin Najeriya da kashe ɗaliban jami'a a jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya a watan Fabrairun shekara ta 2013. To wai sai dai menene takamaimai abin da ya sa mutan Kano har yanzu suke cikin kwanciyar hankali ne da walwala?
Jihar nan tamu Allah ya mata albarka. Duk abin da ka zo nema da ake cewa ko da me ka zo an fika, wallahi muna da shi a jihar Kano. Alhamdulillah. Allah san barka, kuma kullum fata muke Allah ya kawo jihar Kano albarka da arziki. Kuma Allah ya kwantar mana duk yanayin da muke ciki, wallahi a cikin jin daɗi muke. Duk matsatsi da ga alhamdulillah muna zaune cikin kwanciyar hankali. Kuma kullum Allah ya ƙara kwantar mana da hankali.
Ka san ita duniya ɗungurungun ɗinta gabaki ɗayanta awa 24. To gabaki ɗayan awa za ka samu awa 24 da wajen minti 12 ko da wajen minti 20 ko da wajen minti 30 duk na ɓacin rai ne. Shauran farin ciki bai wuce minti 10 ba ko minti 20. Duk sanda ka buɗe baki kai dariya sau ɗaya, to in ka auna za ka samu kuma kaman a taƙaice ko awa ɗaya ko sama da awa ɗaya ko kuma ya haura ma awa 2 baka sake samun wani abin da zai zo ice zai sake kuma saka dariyar ba. Yauwa, saboda haka iya zamaninka ko shekara nawa kai a duniya ka tattara su gabaki ɗaya ka raba, za ka ga 1% shine jin daɗinka, shauran ragowar 90 buga-buga ne kawai. To duk saboda haka haka Allah halicci duniya gabaki ɗaya, la tarkabunna ɗabaƙan an ɗabaƙin, haka duniya take, kuma tilas kowaye kai haka zaka tafi. Yau da daɗi gobe ba daɗi, haka zaka murgina haka ƙare. Yauwa.
To akwai wannan.
To duk da cewa dai babu makarantu masu kyau, babu ruwan famfo da wutar lantarki, ga kuma tsangwama da wasu matsaloli ma da yawa, mutan Kano kusan koyaushe suna da dalilai masu yawa na yin murmushi, suna da buri da ƙarfin gwiwa, suna da aiki tukuru da kuma zuciyar taimakawa duk wanda ya shigo gabansu, duk da cewa ga zafi kuma ga ƙudaje suna damunsu. Saboda gujewa nuna ɓacin ransu da kirki da suke da shi, kuma tare da hikima da hangen nesa da wadatar zuci da sauƙin kai, mutan Kano sun fi kowane mutane a duniya farin ciki da kwanciyar hankali.
Lale rabuwa da masoyi mugun ciwo. Lale riga da busa shi take, riga yin fulani. Riga da busa shi take, riga yin fulani. Riga babu busa shi, riga babu busa shi dajin Allah. Lale na na kiba Muhammadu in shi ta kasawa.
Bello, a sha ruwan da ka da Haji Bello. Ikon Allah san shauraro, kai ne na dama da ango Haji Bello. Najeriya sai Bello, Allah ya biya ka Haji Bello. Zan koma cikin guma. Haba toto mai barkono gangan sadiya yar baba. Alhaji Hassan mai bani kuɗi.
It's referring to me.
Mai sirfana timi, sirfana.